Abin da ake nufi da Supreme Court shine kotun ƙarshe, kotun sa. Muna da masaniya akan cewa kotun Allah ya isa nan, waɗanda suke jagorantar ta su ne waɗanda suke a matsayin dattawan ƙasa, su ne waɗanda Za mu bar nan har zuwa lokacin da al'umma suka gama sanarwa da duniya cewa ga abin da muke buƙata a wurin wannan kotu, a wajen waɗannan alƙalai.
Yaushe za ku bar nan?
Wayannan alƙalai su ne Allah ya danka, su ne Allah, wayannan alƙalai su ne Allah ya danka zaman lafiyar Najeriya a hannunsu.
Zanga-zanga kenan da take faruwa musamman ma wato a jihar Kano tun bayan da aka tabbatar da cewa wato kotu ta yanke hukuncin cewa ta ba Nasiru Yusuf Gawuna nasara a kotu. To tun daga bisani kuma zanga-zanga take ta ƙara ƙamari a Kano, wanda ko yau ɗin nan ma yanzu haka zanga-zanga ce ake ta yi a jihar Kano, musamman ma a ɓangaren wato nuna rashin amincewarsu da wannan abu da yake faruwa, wato na wannan hukunci da aka yanke, inda suke magana akan cewa ba su yarda ba, ba su amince da wannan hukunci da kotu ta yanke ba. Tuni dai ake ganin cewa wannan ƙorafi da wato 'yan Kwankwasiyya ke ci gaba da jefawa ya ɗauko wani sabon salo. Tuni dai kuma ake zargi da cewa jami'an tsaro musamman ma a jihar Kano ɗin sun harbi wani wanda ake tunanin cewa a yanzu haka an garzaya da shi asibiti. Duk wannan ya biyo bayan wannan zanga-zanga da ake gabatarwa. Sai dai wannan zanga-zanga ta sha saɓani ko kuma ta sha bambance-bambance da sauran wa'inda ake kallo. Tuni dai ake ci gaba da gabatar da wannan zanga-zanga musamman ma a jihar Kano. Ana dai ganin wannan zanga-zanga da ake bugawa musamman ma a jihar Kano, tuni jami'ai suka fara kora, inda suke nuna rashin amincewarsu da wannan zanga-zanga da 'yan Kwankwasiyya ke gabatarwa. Tun jiya dai ake magana kishin-kishin akan cewa tabbas za a yi zanga-zanga musamman ma a jihar Kano, inda wasu ke magana akan cewa wannan zanga-zanga ba ta rasa nasaba da musamman wannan hukunci da kotu ta yanke. Tuni dai dama wato 'yan jam'iyyar APC suka zargi wannan zanga-zanga, inda suke mai ƙalubalantar cewa sun ji labarin cewa za a ci gaba da gabatar da wannan zanga-zanga. Zanga-zangar dai ta yi girma ne musamman ma a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf shine na jam'iyyar APC, na jam'iyyar NNPP, sai Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Wannan dai dambarwa da ke faruwa a tsakaninsu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, inda har yanzu abin da ke faruwa a wannan lokaci shine wannan zanga-zanga da ake kallo da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tuni dai wannan dai suka fara alaƙanta cewa ya kamata kotu ta yi masa adalci. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka hito wato kwansu da ƙwarƙwata domin su nuna cewa ya kamata a yi masa adalci akan wannan abu da ke faruwa, musamman ma na yanke hukuncin cewa Abba Kabir Yusuf ba shi ba ne halattaccen ɗan takara a jam'iyyar NNPP. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake kallon cewa akwai dabaru wa'inda ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansu. Mun garzaya wajejen yunƙurinmu, mun garzaya ɓangare-ɓangare inda muke ganin rubutun wasu, musamman ma na ƙin nuna amincewarsu. Wannan dai labarai na news da kuke ji kuna kallon sa ne daga TV Arewa. Tuni dai ake ganin cewa lallai wannan abu ne wanda ya kamata a ce an ɗauki mataki a kan shi, idan aka yi duba da irin yadda a kodayaushe 'yan Kwankwasiyya ke magana cewa ya kamata a yi masu adalci. Wannan dai adalci da suke ta magana a kodayaushe, suna magana ne akan cewa ya kamata a yi masa adalci, domin kuwa suna ganin cewa akwai tarin kurakurai, musamman ma idan aka yi duba da irin abubuwan da ke faruwa a yanzu. Sai dai kuma daga a nasu ɓangaren 'yan jam'iyyar APC har yanzu babu wani bayani da suka hito da shi suka ce ga abin da yake faruwa har izuwa haɗa wannan rahoto. Sai dai ana jin dai 'yan Kwankwasiyyar su ne suke ta buɗe baki suke ta ɓaɓatu, inda suke ganin rashin wato yi masa adalci da ba a yi ba. Tuni dai ake ta ganin wannan zanga-zanga na ta ƙara ƙamari a kowace ɓangarori, musamman ma a jihar Kano.
Wannan dai zanga-zanga dai ta sha bamban da irin zanga-zangar da ake gabatarwa a can baya. To sai dai wannan zanga-zanga bari mu sa muku ita domin kuwa ku ji yadda wato 'yan zanga-zanga ke ta zuba ƙorafi da kuma ganin cewa akwai kurakuran da ya kamata a ce an masu wato gyara ko kuma kwaskwarima, amma kuma ba a ɗauki matakin da ya dace ba, kamar yadda wani shi ma ya hito yake yin bayani akan wannan zanga-zanga da suke gabatarwa. Abubuwan ke ci gaba da tafiya kenan, musamman ma akan abin da ya shafi wato wannan zanga-zanga. Wannan dai zanga-zanga dai ana ci gaba da yin ta ne musamman ma a jihar Kano, amma ta lumana. Tuni dai ko wasu ɓangarori suke mamakin yadda wato wannan sabuwar zanga-zanga take ta ƙara ƙamari, musamman ma akan wannan wato ainihin wannan hukunci da kotu ta yanke. Sai dai wasu na ganin cewa babu yadda kotu ta iya, domin kuwa ita kotu da hujjoji take amfani. Wannan dai ya biyo bayan irin yadda ake kallon labaran da ke faruwa a yanzu. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wannan abubuwa da ke faruwa abu ne wanda yake da ɗaura kai, musamman ma ga ɓangarorin guda biyu. Sai dai wasu na kallon cewa kotu ce ba ta yi masu adalci ba, musamman 'yan ɓangaren jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma ita kotu abin da ake kallo shine kotu tana amfani da irin matakin da ake ɗauka, musamman ma na hujjoji da kowane ɓangare ke kawowa. Tuni dai ake ganin cewa jam'iyyar NNPP ta yi ma wannan shari'a riƙon sakainar kashi ne, shi yasa har hakan ma ta faru, wanda kuma a yanzu take tunanin cewa ta ya za a yi yanzu kuma ta maida wato kuskuren da ta aikata. Tuni dai ake kallon cewa tun farko ba su ɗauki shari'ar da muhimmanci ba. Ko a da can baya akwai lauya wanda ya fito ya yi bayani cewa jam'iyyar NNPP ba ta ɗauki wannan shari'ar ba da wani muhimmanci ba, shi yasa ita kuma jam'iyyar APC ta yi amfani da wannan dama wajejen kafa hujjojinta. Sai kuma gashi yanzu sun zo sun yi wato sun samu matsalar da suke ganin cewa yanzu ne ya cancanta a ce sun gyara wannan matsala. Sai dai kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa a yanzu gyaran wannan matsalar yana da kamar wahala, kamar yadda wasu ke kallon cewa a yanzu jam'iyyar NNPP suna kallon cewa an mata rashin adalci. Sai dai kuma wasu na kallon cewa ba rashin adalci ba ne aka yi ma jam'iyyar NNPP, illa hujjoji ne da kotu ita ce kaɗai za ta iya yin amfani da su wajejen yanke hukuncin da take ganin ya dace, wanda ake ganin cewa ko da jam'iyyar NNPP su ne suka abin wannan hujjoji, to dole ne a yanke hukunci a basu. Shi yasa wasu ke ganin cewa jam'iyyar NNPP matsala ce ta samu tun farko, wanda hakan shine ya bata wannan damar, wanda take ganin shine ya bata damar da ta yi sagegeduwa da damarta, wanda da a yanzu ba wannan magana ce ake yi ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Tuni dai wannan dambarwa ke ci gaba da ƙama ƙamari, take ƙara ƙamari, musamman ma ga ɓangarorin biyu, inda kowane ɓangare yanzu ba a ga maciji da juna, musamman ma kowane ɓangare yana ganin cewa shi yana da dama ko kuma yana da magoya bayan da shi ne aka zaɓa. Jam'iyyar APC na kallon haka, jam'iyyar ma NNPP na kallon haka. Yanzu dai ya kallo ya koma wato ga siyasar Kano, inda yanzu babu wata siyasa da ake ɗauko wani ɓangarori ake magana akan ta kamar siyasar Kano, domin kuwa siyasar Kano ita ce yanzu dambarwa ke ƙara ƙamari a tsakani. Ko da a can baya ma jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ba a ga maciji da juna, musamman ma idan aka duba da ɓangarori biyu. Shi yasa ake ganin cewa wannan dambarwa takan jima ba tare da wato an samu fahimtar juna a ɓangarorin biyu ba. Sai dai ana ganin cewa idan har hakan ta ci gaba da tafiya, to lallai kai akan wato ana iya ganin cewa zanga-zangar da aka gabatar yanzu to ba komai ba ce, somin taɓi ce. Sai dai kuma tuni ake ganin cewa jami'ai sun hana wannan zanga-zanga. Sai dai har ila yau dai da aka samu damar da aka gabatar da wannan zanga-zanga. Tuni dai ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf Dangana ce kaɗai ta rage mashi ya ɗauka idan aka yi duba da irin wato hujjojin da jam'iyyar APC ta kafa. Babu yadda za a yi ma kai tsaye a kankare wa'innan hujjoji, domin kuwa hujjoji ne wa'inda ta kawo, duk kuma inda za a je shari'a sai dai a gabatar da tambihi, domin kuwa ba za a ce an kawo wata sabuwar babbar gagarumar shaida kamar ta baya ba, wanda hakan ke nihin cewa yanzu duk wanda aka shiga gaban shi an riga an sallame sa. Wannan dai na ɗaya daga cikin kurakuran da jam'iyyar NNPP ta samu. Sai dai kuma yanzu tana ta neman gyara, kuma bayan alƙalami ya riga ya bushe, bakin alƙalami ya riga ya bushe. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba da kawo muku wa'innan shirye-shirye da kuma abin da ke faruwa musamman ma a siyasar Kano. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, domin kuwa akwai zafafan labarai zuwa anjima insha Allahu.